Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Ranar 1 ga Sallah rana ce da ake gudanar da hawan daushe a garin Kano da ke arewacin Najeriya. Wannan hawa dai an shafe shekaru masu tsayi ana gudanar da shi. Hawan daushe dai ya samo asali ne kamar haka. A wani zamani da ya shuɗe, an yi wani basarake a masarautar Kano wanda ake kira da Daushe. Shi wannan basarake ya kasance mai son hawa ne sosai. To sai ya kasance ranar da za a yi hawa sarki ya aike shi, kafin ya dawo kuma an yi hawa an gama. Bayan ya dawo ya isarwa da sarki saƙonsa, nan take sarki ya sa aka yi yekuwa kan cewa gobe za a yi ma Daushe hawan shi na musamman. To daman a wannan lokaci baƙi ba su riga sun koma gidajensu ba, sai aka sanar da su cewa lallai lallai gobe akwai hawa. Haka kuwa aka yi, gari na wayewa aka gudanar da wannan hawa. Abin mamaki kuwa sai wannan hawa ya fi kowane hawa da ake gudanarwa tara mutane. Wannan shi ne taƙaitaccen labari akan yadda aka samu hawan daushe. A ranar 2 ga watan Shawwal na wannan shekara da muke ciki, mun yi tattaki har zuwa inda ake gudanar da wannan hawa na daushe domin kawo muku shi kai tsaye. Ga dai yadda hawan ya kasance, ku gani da idonku.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Yanzu haka muna Ƙofa Kudu kenan inda za mu kawo muku hawan daushe. Muna farfajiyar gidan mai martaba Sarki Sunusi na biyu yanzu haka. Alhamdulillah, ga mutane suna ta ihu, suna cikin farin ciki. Kowa yana cikin walwala, ga mutane har yanzu sarki da bai fito ba tukunna. Sunana Adam Abdullahi Emiya mai gabatarwa. Alhamdulillah.
Kada za a tsaya a haka ba wanda zai fito. Kada za a tsaya a haka ba wanda zai fito.
Ina son dinga ɗaukar allonsu ne ba?
Kai ana ɗaukan dawakai, kai kana ɗaukan mutane ka ga.
An kula sun kashe ka wani sai ku ji wa mutane ciwo. Kuma sai kun dan wannan mai gida.
Sai kuma an gyara mana su fa.
Za ku dinga ba da haɗin kai wannan.
Zoom ne, close shot ne ba.
Wannan hawa na Daushe yana haɗa manyan-manyan mutane tare da 'yan siyasa, wanda a cikinsu har da mai girma gwamnan jihar. A yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaraso wannan wajen hawa, nan take kuwa jama'a magoya bayansa suka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da nuna farin cikinsu ganin cewa ya halarci wannan hawa da ake yi. Babban abin burgewa ga wannan hawa shine an yi hawan ne cikin nutsuwa da zaman lafiya, domin kuwa wajen ya samu tsaro na musamman ta yadda duk wata gaba da ake ganin za ta iya kawo cikas ga zaman lafiya an magance ta.
Me za ka iya cewa dangane da farin ciki, kasancewar yadda ka tsinci kanka a wannan fili, yadda mutane suke ta hada-hada game da farin ciki da suke ciki gaba ɗaya?
Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kamar yadda kowa yake iya gani, zaman lafiya ya samu, walwalar mutane da nishaɗinsu da jin daɗinsu ya bayyana a idanunsu. Muna fata Allah ya karɓi ibadar da muka yi, kuma Allah ya maimaita mana wannan sallah ta baɗin baɗaɗa. Allah ya sa mun dace a cikin azumin da muka gabatar. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, bisa samun mutane kowa yana walwala a wannan lamari, sai dai mu roƙi Allah ya sake maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ji ɗan iyayenmu.
Alhamdulillah, an yi wannan hawa kuma an watse lafiya.